Gaskiya na so na ɓoye miki abin da yake damuna, amma na kasa. Haba Fina, na zata kina ɗaya daga cikin wanda za su yi ƙoƙarin guje abin da zai taɓa mahaifiyata domin kin fi kowa sanin abin da yake damunta.
Shi yasa na kira ka tun kafin ka ji. Da na san hakan zai faru ba zan bari ta je gidan ba.
Ita dan wace ce a wajenki?
Ƙanwar mahaifina ce.
Ke, kin faɗa mata muna soyayya kenan? Ni har yanzu kina ban mamaki. Bayan kin san kin gaya min kudurinki a rayuwa, ni ma na gaya miki nawa. Amma kina ganin idan muka biyo soyayya ba za ta rusa alaƙar mu ba?
Ni ba haka ne burina ba, kuma ni ban ce mai soyayya yanzu ba. Kawai dai na ɗauke ka a matsayin rabin jikina ne. Domin a duk lokacin da ka bani shawara, ina samun natsuwa. Bayan haka kuma sai na ga tunda ba mu da yaya namiji, na samu wanda zai dinga tsawatar mun a duk lokacin da na yi wani abu.
Allah ya baki haƙuri. Ban faɗa haka domin na ɓata miki rai ba. Amma na yi mamakin irin yadda ƙanwar mahaifiyarki take nema ta rusa alaƙar mu.
Kin san ni ba daga nan ba wallahi. Yanda nake jin sa a raina ba zai misaltu ba. Wallahi kam kina da gaskiya, a wannan zamanin kafin ka samu mawaƙi da zai iya tausasan kalamai a cikin 30 ba za ki ware ƙwaya uku da za su yi gogayya da Isham Mai Nasibi ba.
Ko ba takama ba, kin samu kulawarsa, ita kuwa kulawar.
Kin san wani abu kuwa? Wallahi zan iya zama da shi a kowane lokaci. Amma kin san me? Ba fa muryarsa nake so ba. Halayensa nake so. Yana da kyawawan halaye. Ya san kansa, ya san 'yancinsa. Wallahi ba za ki gan shi ba sai ranar dina idan mun zo.
Oh, haka za mu yi da ke? To ke za ta kai mai tsarabar nan.
Tsaraba ya gode. Kin san me? Ban fa bashi motar ba.
To, saboda me?
Saboda na shiga zillumin Isham yana da budurwa. Haka ne kam. Mutumin da na gaya miki halayensa, kina ganin yi masa kyaututtuka zai sa in samu gurbi a zuciyarsa? Har na ji daɗi a cikin raina. Zan jarraba hakan insha Allahu. Sai na sa kafin bikinki mun zama tamkar tib da taya tsakanin zuciyata da zuciyarsa.
Abokina, idan an bi ta ɓarawo, to a bi ta mai kaya.
Na sani, amma ta yaya zan same shi? Alhalin ba ni da wani sauran dama da ta wuce ni. Husaini, a nan ne nake da sarari da sukunin ganin Fina available. Amma ina, kaddara ta yi awon gaba da wannan damar da nake da ita. Abu na biyu kuma shine gidansu. Nan ne kaɗai katangar da nake tunanin zan je gidan domin ganin Fina. Shi ma kuma ta rusa. Saboda Usaini da kunya na koma wa Fina bayan ta gano hanyar da na bi gurin ƙoƙarin mallaka ta ta zuciyarta.
Shi yasa ka ji na ce maka idan an bi ta ɓarawo, to a bi ta mai kaya.
Kila ban gane abin da kake nufi.
Abin da nake nufi shine ba gurin bokaye ya kamata ka je ba domin neman soyayyar Finat. Abin da ya kamata ka yi tuntuni domin ganin ka samu soyayyarta shine ka je wurin malamai, domin kuwa malamai su ne wanda za su yi gaya ma Allah damuwarka, su kuma bokaye su za su yi maka abin da Za ka aikata ne da kanka.
Na sani Husaini, santsi ne ya kwashe ni. Ka san duk wanda ya makance a cikin dokar daji, burinsa kawai ya ga ɗan jagora, ko da ku mai cutarwa ne. Amma in ban da haka, ai ga mahaifin abokina Mustapha malami ne. Duk da zan ji nauyin zuwa in tunkare shi da neman maganin mallakar mace.
Gaskiya ne. Abin da nake nufi shine ka lizimci sallar dare, sannan kuma ka je gurin malamai su roƙar maka Allah. Wannan ina ganin idan ka bi wannan hanyar ita ce za ta sa ka samu soyayyar Fina yadda ya kamata.
Eh, ai na gaya maka abin da yana na zuwa. Amma insha Allahu yanzu zan yi amfani da wannan shawarar taka. Ni dai fata na Allah ya zaɓan mana mafi alkhairi tsakanina da Fina.
Amin amin.
Mu je mu yi sallah ko?
Je.
La, abin mamaki. Jini yana manta hanyar da zai sadar da kansa ga gangar jiki. A, Fina. Bai kamata ba a ce yanzu.
Abokina, amma wannan yarinyar ba ta da mutunci.
Ba ita ce ba ta da mutunci ba, a ce san da nake mata. Wanda ya kase mana adalci saboda zalunci da cutarwar shi gare ni.
Kamar ya kenan?
Sai dai abin da zai biyo baya ya daɗi ko akasin haka shi ne nake zani.
To kamar ya kenan?
Kamar musayar zuciya da ruhi.
Musayar zuciya da ruhi kamar yaya fa? Ka ƙara ɓatar da ni.
Zan sadaukar da rayuwata ne domin samar mata da farin ciki. Saboda ba na so wasu su samar mata da wannan farin ciki. Ina tunanin nan gaba mikin halacci zai iya min rana.
To baka tunanin idan wasu ka gintsa farin cikin fa?
Ba zan yi alkawari ba, amma kowaye wannan to zai ji a jikin shi fiye da yadda Fina za ta ji idan wani abin cutarwa ya same ta.
Ga wata garaɓasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye, sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 080315819.